أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yawa masu girma, barkamu da safiyar Juma'a 24 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, 13 ga watan uku meladiya 2026. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Allah ka sanya wa zuriyar mu albarka. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Ya Allah, abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Maƙiya da mahasada da 'yan ƙulle-ƙulle da suka samu a gaba, Allah ka karya su. Allah ka nuna musu ƙarfinka da buwayarka. Arina fihim ajaiba qudratika ya azizu ya jabbar. Idan ba manta ba, jiya mun kai mun kwana aya ta 41, Suratul Mu'minun. Sura take ga magana akan contract tsakanin Allah da bayinsa, cewa ya gina aljanna yana sayarwa. To wa zai saya? Sai muka ce muna so mu saya. To menene za a biya? Ce ga abin da yake so mu yi. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya sayi rayukan mu'minai da dukiyoyinsu, zai ba su aljanna. Me za mu yi da wannan rayuka namu da kuma dukiyoyin, ya Ubangiji, ka ba mu aljanna? Sai ce yuqatiluna fi sabilillah, su yi jihadi, su yi yaƙi domin ɗauka addinin Allah. Anan jihadi ba wai sai na takobi ba, akwai jihadun nafs, ka yaƙi zuciyarka ma jihadi ne. Amma wancan da za a je a zubar da jini, Allah bai alƙawarin za su dawo ba. Ya ce fa yaqtuluna wa yuqtalun, za su kashe kuma za a kashe su, ko su kashe su samu lada da ganima, ko kuma a kashe su yi shahada su tafi aljanna. Wa'adan alai haqqan fi tawrat wal injil wal qur'an. Yace wannan alƙawari na gaskiya da Allah ya tun a cikin at-taura da Linjila har da wannan alqur'ani. Wa man awfa bi ahadi min Allah, wa ya kai Allah cika alƙawari kuwa? Babu. To tunda ko babu, fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ko yi farin ciki da wannan ƙulla yarjejeniya, wannan contract da kuka ainihin ƙulla da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa dhalika huwal fawzul azim. To sai Allah ya kawo siffofin wanda za su gaji wannan aljanna. A can sai ce at-ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidin al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna al-hududaka wal hafizuna li hududillah wa bashiril mu'minin. Wancan an ambaci siffofi guda 10. Nan ma a cikin Suratul Mu'minun, cikin contract da muka ɗauko, ya ambaci siffofi guda tara. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. سيتي والذين هم على صلواتهم يحافظون. سيفوفي guda tara. Sai ce ulaikumul warithuna alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. To wannan sura tana karantar da wannan contract. Shi yasa sai aka ba mu siffofi na annabawa da mabiyansu, aka ba mu labarin Annabi Nuhu da mutanensa. Bayan shi kuma Allah ce wa an sha'ana min ba'dihim qarnan akharin, muka halicci waɗansu mutane bayansa, su ne mutanen Annabi Hud alayhi salatu wassalam. Su aka kai mana ƙarshen kissar su. Allah ce fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi faja'alnahum ghutha'a fa bu'dan lil qaumi adh-dhalimin. Nisanta daga rahmar Ubangiji ta tabbata ga mutane azzalumai. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce thumma arsalna rusulana tatara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Thumma ansha'ana, sannan muka sake wasu halitta, min ba'dihim, ba waɗancan annaba da mutanen suka muka ba ku labari, mun halaka mutanen Annabi Nuh, mun halaka mutanen Annabi Hud, Annabi Saleh, sai muka halitta bayan su qurunan akharin, waɗansu ƙarnoni, waɗansu jama'u na daban kenan wanda suka biyo bayan waɗancan annabawan. Sai Allah ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da ajalinta zai riga ya zo kafin watan a ce a ɗauki ranta kafin lokaci ya yi. Wa ma yasta'khirun, kuma za a masu jinkiri ba. Ba wata al'umma, ba wani mutum da zai mutu kafin lokacinsa, shine ma tasbiqu min ummatin, babu waɗansu al'umma, babu waɗansu mutane da za su rigayi ajalinsa tafiya, dole sai yayi. Wa ma yasta'khirun, kuma ba za a jinkirta musu ba in lokacin yayi. Thumma arsalna rusulana tatra.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ya ce ya aika annabawa daban-daban da al'ummomi karnoni daban-daban. Ai wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu mukaththibin. Kowace al'umma an aika mata da manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma face an samu manzo mai gargaɗi da ya bi cikinta, ya ainihin gargaɗi gare ta. Thumma arsalna rusulana, sannan muka aiko manzanninmu kuma tatran, watan suna bin juna jere, bayan wannan sai wannan. Kaga bayan Nuhu sai Hud, bayan Hud sai Saleh, bayan Saleh sai wa? Sai Ibrahim, bayan Ibrahim akwai Ishaq, akwai Ismail, bayan shi akwai Yaqub da 'ya'yansa, sai Annabi Yusuf ya kwaso kaya aka zo Masar, sai Annabi Musa, tsakanin Annabi Musa zuwa Annabi Isa aka yi su Suleiman, aka yi su Dawud, aka yi su Zulkifli, aka yi su Annabi Zakariya da Yahaya. Tattara a jere kafin aiko ka ya Rasulullah. Amma abin da yake faruwa, kullama ja ummatar rasuluha, duk sanda wata al'umma manzanta ya zo mata, kazzabu, sai su karyata shi. Fa atba'ana ba'dahum ba'dan, sai muka biyar da sashen su akan sashi, yadda muka halaka waɗancan su ma sai muka halaka su. Shine ba'dhum ba'dan, sashen su akan sashi, inda waɗancan suka yi kafirci haka kuma waɗannan suka yi, mu ma sai muka biyo musu a punishment da muka yi waɗancan. Waja'alnahum ahadith, muka mai da su suka zama labari kawai, suka zama khabaru kana. Duk wanda ya zo zai zo ya wuce ya zama labari. In dai har aka ce an yi ka, to za a yi lokacin da babu kai. Sun zama labari, sai ba mu labarin su ake yi ahadith. Sai Allah ce fa bu'dan liqaumin la yu'minun, nisanta daga ramar Ubangiji ta tabbata ga mutanen da ba sa imani. Allah ya tsare mu. Thumma arsalna Musa.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Thumma arsalna, sannan muka aiko Musa alayhi salatu wassalam wa akhahu Harun, da ɗan uwansa Harun, da mun karanto kissarsu a cikin suratu Hud, mun karanta a cikin suratu Taha, mun karanta a cikin suratu A'raf. Shi da ɗan uwansa Harun, bi ayatina, muka aika su da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma hujja bayyananna da ke nuna su aiko su muka yi. Ga sanda mai zama macijiya, ga hannu, duk wannan hujja ne bayyanannu da ke nuna tun da gagara koyi ne, miracle ne, sultanin mubin. Mun aiki su biyun nan ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, na mashawartansa, ministocinsa. Fastakbaru, sai Fir'auna da mutane suka yi girman kai, wa kanu qauman alin, sun kasance mutane masu jiji da kai. Alin, al'aliyu maɗaukaki, al'alin yana masu jin cewa su maɗaukaka ne. Faƙalu.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Allah ya gaya mana ya aiki Musa da Haruna a wurare da dama. Ya ce idhaba ila fir'auna innahu tagha, ku tafi zuwa ga Fir'auna, yayi ɗagawa, shine alin, ya wuce wuri, ya wuce haddi, ya wuce matsayinsa, ya je ya hau kujerar mu. Ku je ku gaya masa allanta ba tashi bace, ya daina.
Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Suka ce ya Ubangiji, muna jin tsoron fa kada ya zo ya riskan muna, yafruta alaina, ya muna mugun kamu, aw an yatgha, kuma in bai kama ba ya girman ka ya kibin abin da muka je. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kar ku ji tsoro, ina tare da ku, ina ji ina gani, ku tafi kawai. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wa la tu'adhibhum qad ji'naka bi ayatin min rabbik wassalamu ala man ittaba al-huda. Ku tafi zuwa gare shi ku gaya masa cewa inna rasula rabbika, mu biyun nan ne da ɗan uwana Haruna, manzannin Ubangijinka ne guda biyu aka aiko mu zuwa gare ka. Fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka sake banu Isra'ila tare da mu, ba ma son maka kai imani, ka ƙyale mu mu tafiyar mu, wala tu'adhibhum, ka daina azabtar da su. Shine fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhum qad ji'naka bi ayatin min rabbik, mun zo maka da aya, alama da ke nuna Allah ne ya aiko mu daga wajen Ubangijinka. Kuma wassalamu ala man ittaba'a, aminci daga Allah ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a. Wannan shine saƙon da suka ida zuwa ga Fir'aun. Amma saurari abin da suka ce, faqalu, sai mutanen Fir'aun suka ce masu, anu'minu li basharaini mithlina, yanzu za mu yi iman da mutane guda biyu irin mu? Kaga kullun challenge nasu, dan me za a aiko dan adam? To dan me ba za a aiko dan adam ba? In an aiko muku aljanu ba zai yi ba, in an aiko muku mala'ika ba zai yi ba, tsoro za ku je. Da haka aiko wanda zuciyanka za ta natsu. Shi yasa Allah ta'ala ce da a ce za a saukar da mala'ika ku samu natsuwa, da an saukar da mala'ika ɗin. To amma ba yadda za a yi a saukar da mala'ika a tsaya. To ina ma mala'ikan zai tsaya takon? Mala'ikan da fiffikensa ya tokar sama da ƙasa, in an aiko shi to ina kuke so ya tsaya? A saman ruku a ina? Ba inda zai tsaya. Don haka yanzu sai ku yi haƙuri a baku irin naku, a baku irin naku. To kaga shi ma Fir'auna an suka ce masu anu'minu li basharaini mithlina, yanzu mu yi iman da mutane guda biyu irin mu Musa da Harun, wa qaumuhum lana abidun, bayan kuma mutanen su bayi ne gare mu ba, banu Isra'ilan bayi ne. Ta ya Allah zai zaɓi manzo guda biyu kuma cikin bayinmu? In ma za a zaɓa, a zaɓa cikin mu manya mana, amma ba Ƙibɗawa ba ne, bayi ne daga cikin banu Isra'il, ‘'ya'yan bayi ne. To kuma don menene za a zaɓi manzo a cikinsu? Fakazzabuhuma.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata Musa da Harun, suka ƙaryata su biyun nan, suka ƙaryata Annabi Musa da Annabi Harun. Fakanu min almuhlakin, suka kasance wanda suke halakakku, mun halaka su. Allah ce falamma asafuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Lokacin suka fusata mu, inji Allah, sai muka kama su, muka nutsar da su cikin ruwa gaba ɗaya, mun gama da su. Kuma ya zama aya. Falyawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya. Duk mutumin da ya je Masar bai je ga Fir'auna ba, yana da sauran kallo. Ka je ka ga ciyaman na iska don ka ga aya. Ba wai don komai ba, don ka je ka tarar da gashi kwance, ka yi tunanin shine fa wanda ce ana rabbukumul a'ala ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ne Ubangiji maɗaukaki, ban san kuna da wani abun bauta ba banda ni. Yau gashi a kwance, wannan ya isa zan aya. Nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya. So zuwa wajen ba wai kana zuwa ba ne kawai don ka je ka ga wani abu ya zama aya. Ni abin da bai yake bani mamaki, yadda Turawa suke zuwa ba sa imani. Ya kamata kowa ya zo ga ya san Fir'auna, ya ji kissarsa, ya san labarinsa, kuma ga gawarsa a ajiye, duk gashi a kakkambare, kamar ba shi ba ne, ka allam ta gana bil ams. Kai ka ce ba shi ba ne wanda ake wa kirari rabbus samawati wal ard rabbul awwalina wal akhirin. Yau kuma ga rabbu ya zama rabbu mai rabbu kwanciya, yana kwance gashi. Wannan aya ce. Shi yasa ce fakadzabuhuma, sai suka karyata Musa da Harun, fakanu minal muhlakin, suka kasance cikin da muka halaka su, inji Allah. Sai ya ce min
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Mun ji wannan.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Walaqad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun baya Annabi Musa littafi, la'allahum yahtadun, ko da sun shiryu. Kenan mun baya Musa ainihin littafin watan at-Taura, watan bayan an halaka Fir'auna kenan.
Don lokacin da Fir'auna yake nan babu littafin Attaura. Shi yasa ce walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula. Hakika mun bai Annabi Musa littafi bayan mun ainihin halaka alƙaryoyin farko, basaira linnas wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Ya zama abun lura ga mutane kuma ya zama rahama domin mutane su kasance masu ainihin wa'astuwa. La'allahum yatadhakkarun shine yake cewa mun bai Annabi Musa littafi la'allahum yahtadun, ko sun shiryu, amma qalilan ma tahtadun, kaɗan wanda suka shiryu. Haka Annabi Musa ya ga sha gwagwarmaya da su tun da aka tsallako ɗore Sina, Annabi Musa bai huta ba. Fitinan yau daban, ta gobe daban, jibi daban, gata daban, ba irin banda ba a ce masa ba. Har yake cewa wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi lima tu'dhunani, don me kuke cutar da ni haka? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, kuma kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Allah ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin su karkace sai Allah ya karkatar zukatansu, la'allam yahtadun din domin su samu shiriwa. Amma sun wahal da Musa alaihi salatu wassalam. Ba al'umma da ta wahal da annabinta kamar Annabi Musa, Banu Isra'il. Yahudu humul Yahud. Netanyahu, ku bashi inda ganshi, jikan tsinannu kenan, jikan tsinan magdubi alaihim. Wannan Allah ya fushi da suka, ya zaka yi zaton jikan su ya abin kirki? Ya tsine masu albarka. Wal anhum, Allah ya tsine masu albarka. Ba wata al'umma kuma da Allah ya jarraba ta duk da son ta da yake yi, ba al'umman da aka yi da Allah ya so su kafin wannan al'ummar kamar Banu Isra'il. Shi yasa bayan al'umman nan ba wanda ya kai Banu Isra'il kuma yau a cikin aljanna na zamanin Annabi Musa. Suna da yawa. Domin ar-Rasul alaihi salatu wasallam yake cewa lokacin da ya je Mi'raji an nuna masa annabawa da mutanensu, kowane annabi da wanda suka yi imani shi, wani a samu mutum ɗaya, wani mutum biyu, wani ya kasance shi kashe shi ma aka yi ba wanda ya imani. Ya ce ina nan ina ta kallo sai ga wani ya zo da al'umma mai yawa. Sai ce ya Jibril, arju an hadhihi takuna ummati, ina fatan wannan al'umma ta ne. Mimma ra'a min kathratihim, saboda yawan su da gani. Sai ce a'a, hadha Musa wa qaumu, wannan Musa ne da mutanensa, yan gwagwarmaya kenan. Musa ne yan gwagwarmaya, yan aluta continua victoria asata, sai da Musa ya ci nasara. To yana nan sai ce unzur ila al-ufuq al-a'la, ya rasul duba sama gani. Yana duba sai ga al'umma ta ninka wancan ninkin ba ninkin. Sai aka ce hadhihi ummatuk, wannan ita ce al'ummarka, kuma a cikinta 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Mutum 70,000 Allah ya ce ba za su ga aljanna ba tare da hisabi ba. Annabi ya ce ya Ubangiji, 70,000 yayi kaɗan. Aka ce an ƙara 70,000. Ya ce a dai ɗan ƙara. Aka ce to 70,000 sau 70,000 tafi an baka. So muna sa rai a ciki insha Allah rabbul alamin. Allahumma ja'alna min alladhina sayadkhuluna aljannata alfirdaus bila hisabin wala iqabin wala su'alin ya arhamar rahimin. Direct admission ya rabb. To shine yake cewa Allah ya hatadun waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu, kuma mun sanya Isa dan Maryam shi da mahaifiyarsa ayatan, ya zama aya. Haka Allah dama ya gaya mata lokacin da Jibril ya zo, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, tace ina neman tsarin Allah mai rahama da gare ka, in dai kai mai tsoron Allah ne ka tafi ka bani waje. Qala inna ma ana rasulu rabbiki, ya ce ni manzon ubangijinki ne, ya aiko ni li ahaba laki gulaman zakiya, in baki da tsarkakakke. Qalat anna yakunu li gulam, tace ta taya kuwa zan samu da, walam yamsasni basharun wala aku bagiya, alhali babu wani namiji ya taba mu'amala da ni, sannan ni ba karo ba, ta yaya zan samu da? Qala kadhalika qala rabbuk, ya ce haka dai Ubangiji ce a gaya maki, huwa alayya hayyin, shine yafi komai sauƙi a wajen Allah ya baki da ba tare da miji ba. Sai ce walina ja'alhu ayatan linnas, kuma domin sanya shi zama aya ga mutane cewa Allah ya halicci Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawa da ɓangaren uba ba uwa, yanzu kuma an halicci Isa ibn Maryam da ɓangaren uwa.
Babu mai babu uba. To kuma halittar Adam ta fi ban mamaki, halittar ma Hawa ta fi ban mamaki. In dai miracle ake nema, ƙara Isa shi ya zauna a cikin ciki, amma Hawa ba ta zauna a ciki ba, ballanta kuma Adam uwa uba. Shi yasa ce lanja ayatan, domin mu sanya shi aya linnasi ga mutane, wa rahmatan minna, kuma rahama daga wajenmu, ya zama rahama ga wanda suka bi shi. Wa kana amran maqdiya, kuma al'amari ne wanda ke an hukunta shi, ko kin so ko baki so ba, haka za ta tabbata. To shine Allah ta'ala ce waja'alna ibna Maryama, mun sanya dan Maryam, shine Isa ibn Maryam, wa ummuhu, shi da mahaifiyarsa, ayatan, ya zama aya na kudurar Ubangiji ya sa mace ta haifa babu ɗa, ai babu miji. Amma fa Maryam kawai, kada ta taso ta ce ita ma ta samu, babu. Da gare su ba za a ƙara ba, kowa zai yi uwarsa, zai ubansa. Banda Isa ibn Maryam bai da uba, banda Hawa ba ta da uwa, banda ainihin Adam bai da uwa, bai da uba. Waɗannan an tsaya da gare su. Wa awainahuma ila rabawa, muka tattara zuwa ga wani wuri mai fadama, rabwatin, watan wuri mai ni'ima, shine Raba, shine ƙasan Palestine, Jerusalem. Gazzan da kaji ana ma ita ce Rabawa. Shi yasa gaji Trump yana cewa wai bai kamata talakawa nan suna zaune a wannan waje ba, su fita, za a sake gina wajen. In sun fita ba za su dawo ba. Shi yasa suka ce sai dai a mutu. Wuri ne wanda yake da tarihi, kaburburan annabawa suna wajen nan. Sannan annabawa duk annabin Allah da aka sai da ya je Palestine. To kuma sai a ce ku tashi ku bar gidan, suka ce sai dai a mutu. Shine Rabawa, wurin da ke da daɗin zama, yake da ni'ima, yake da itace, zati qararin wa ma'in, wanda ke da ainihin matabbata da kuma ainihin magudanar ruwa suna gudana a wajen. Sai ya ce mai:
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
To yanzu tunda an ba mu labarin waɗansu daga cikin manzanni kamar Annabi Nuh, kamar Annabi Musa, kamar Annabi Isa, sai Allah ta'ala ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni na, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halal, wa amalu salihan, kuma ku aikata ayyuka masu kyau. Inni bima ta'maluna alim, hakikan ni masanin abin da kuke aikata, fa mujazikum, ko zan sakamta muku. Wannan aya na daga cikin ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja na cewa duk wanda yake so a karɓa addu'a sa to ya ci halal. Cin haram yana daga cikin abin da ke toshe hanyar addu'a, ba ta tafiya. Kuma na yi magana da kwanaki na ce duk wanda yake son ya tsufa mai kyau ya ci halal. Amma in ka kimsa wa kanka haram, sai an dinga kawo kana shan iska a wheelchair, a mayar da kai, ka yi fitsari a kwance, ka yi fitsari a kwance, saboda haƙƙin mutane. You can't eat off your cake and have it. Bai yiwa ka take haƙƙin jama'a kuma ka tsira. Sai ya kamata mutane su kiyaye. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam da ya tashi ba da misali sai ce inna Allah ta'ala tayyibun, ku sani Allah tsarkakakke ne fa, wala yaqbalu illa tayyiban, kuma baya karɓa sai abu mai tsarki. Da haka in za ka ba Allah abu, ka bashi mai tsarki, ka bashi mai kyau, sai ka tace. Wannan shine Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku taɓa samun yardan Allah ya so ku, ku kusance shi, ku zan makusanta, sai kun ciyar da abin da kuka fi so. Abin da duk ka san kana son shi zaka ba Allah, in dai kana neman yardarsa. To sai Allah ya ce shi tsarkakakke ne, baya karɓa kuma sai mai tsarki. Sai ce inna Allah amara almu'minin, lalle Allah ya umarci mu'minai bima amara bihi almursalin, irin umarnin da ya ba manzanninsa. Sai karanto aya ce faqala Allah ta'ala fi suratul Baqara, Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Baqara ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ko ya ku da ku imani ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halal da muka arzuta ku. Sannan sai ya ce wa qala ta'ala, kuma Allah ya faɗa cikin suratul Mu'minun ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, ko wa kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Can ma kulu min at-tayyibati min tayyibati ma razaqnakum, can nan ma kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Kaga kowanne an umarci ya ci mai halal. To bayan da Annabi ya gama waɗannan ayoyi guda biyu, sai Abu Hurairata ridwanullahi alaihi sai ya ce wa zakara rajula, sai Annabi ya ambaci labarin wani mutum ash'afa akbara, Wanda gashi shi dukkan sa ya kundu kundu, shine ash'atha. Saboda ɗaya talauci da rashin lokaci da komai, ya waye gari kansa ma bai iya kumbin, ko ina ƙura ne. Agbara, duk jikinsa ƙura ne, ba ma wanka tare da shi. Ash'ath agbara ya tsulu safar. Sannan kuma gashi yana kan tafiya mai nisa, yana akan tafiya, ga ƙishirwa, ga yunwa, ga ƙishirwa, ga gajiya, ga tsoro, ya shiga halin ƙaƙanikayi. Sai ya ɗaga hannunsa, ya mudda yadahu ila sama, ya ɗaga hannunsa sama yana addu'a, yana ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, ka ji ka cece ni, ka fitar da ni halin da nake ciki. Sai Annabi ya ce kash, mat'amuhu haramun, amma fa abin da yake ci na haram ne, wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha haram ne, wa malbasuhu haramun, tufafin da yake sanye da su na haram ne. Sai ce wa guziya bil haram, sanda yake ƙarami kuma an ce da shi da haram. Sai ce fa anna yustajaba la, ta ya Allah zai karɓa masa? Ashe kaga yana buƙatar me? Mu sake kan masaiti. Addu'o'i ba wai na ce Allah baya karɓa, ma obstacles da muke da su mun kasa ci conditions na karɓa addu'o'i. Ma in ba don haka ba, addu'a duk duniya wanda ya kai Najeriya, ka cire harami an kai Najeriya addu'a, duk duniya ba wanda ya kai mu sallah. Duk duniya ba wanda ya kai ɗan Najeriya sallah. Ka gaya wa kowa. Mu muke da samari masu sallah. Saudiya zaga an gi masallaci mai kyau, amma duk masu kakin majina ne kai tsofaffi a ciki, samari ba sa sallah. Amma inda za ka samu jama'a suna sallah, maza da mata, yara da manya, sai Najeriya. Ga haddan Ƙur'ani da kaka san wata magnet, duk wani conference da Ƙur'ani aka je mu muke cinyewa. Ga 419 har na bala'i. Thumma amanu thumma kafaru. Wannan shine kawai. To kaga thumma amanu da muke da shi, sai Allah ya ba mu kariya waɗansu bala'i. Thumma kafaru kuma sai hana mu waɗansu abubuwa. Shi ya saka Najeriya da kake gani sai Allah. Yadda ake da masu ibada haka ake da masu ta'addanci. Yadda ake da masu saɓon Allah haka ake da masu ɗa'a ga Allah. Suna nan kuma a ɓoye, suna nan billaili wan nahar, sun bar kan tsakaninsu da Ubangiji. So abin da ya kamata kai ka roƙi Allah ya saka a cikin irin waɗancan wanda suke masu bautan Allah, masu bin dokokinsa. Ashahid ya ce ayyuhar rusul kulu min at-tayyibat, ya ku manzane ku ci daga daɗaɗan abubuwa, wa amalu salih na halal, wa kuma ku aikata ayyuka masu kyau. Inni bima ta'maluna alim, lalle ni masani ne na abin da kuke aikata. Fa mujazikum, kuma zan sakamta muku. Wa inna hadhihi ummatukum
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Wa inna hadhihi, kuma haƙiƙa waɗannan al'ummomin watan na musulmi, ummatukum, al'ummar ku ce, ummatan wahida, al'umma guda ɗaya. Wa ana rabbukum fattaqun, kuma ni ne ubangijin ku, ku ji tsoro na. A suratul Anbiya mun karanta ce anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, ni ne ubangiji ku bauta ma. To tunda ya ce shi ne ubangijinmu, ya nuna duk ubangijinmu ɗaya ne, ko ba haka ba? Ƙur'anin mu ɗaya, manzon mu ɗaya, alƙibla mu ɗaya, Ka'aba mu ɗaya, sallah iri ɗaya, azumi iri ɗaya, hajji iri ɗaya. To amma me ya faru? Fataqatta'u amrahum.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Duk da kaɗaita addinin nan na Allah da ya ce ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, komai naku na addini iri ɗaya, sai ce fataqatta'u amrahum bainahum, sai suka rarraba al'amurra, suka yayyanke, suka daddatsa al'amurra tsakaninsu, zuburan, watan guntu guntu, watan kowa ya kwashe nashi. Kenan addinin sai aka kawo shi kaman cake, yadda kuke wa cake ɗin nan da kuke yi, a yanka nan a iba, nan a yanka a iba, haka yake addinin musulunci. Da aka kawo shi gashi dunkule, ɗariƙa suka yanki nasu, Shi'a ga naku, Izala naku, can ma bayan ma an raba ɗin kuma aka saki datsawa. Shine kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace ƙungiya, kowace jama'a suna alfahari da abun da suke da shi. Shine abun da Allah ta'ala ya kyamata, kuma ya ce a gaya mana innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay.
Waɗanda suka rarrabe addinin nan yana dunkule guda ɗaya. Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Igiyar Allah, ko ka ce musulunci, ko ka ce Qur'ani, ko ka ce kalmar shahada, duk ɗaya ne. Wala tafarraqu, kar ku kuskura ku rarraba. Amma duk da jan kunnen nan, fataqatta'u amrahum bainahum zubara, suka ainihin rarrabe al'amura tsakaninsu, watan zubara, guntu guntu, garke garke, kowa ya ebi nashi ɓangare, wannan ya gabas, wannan ya yamma. Maimakon i'tisam da Allah ya ce a zo a yi, kada a yi tafarruq, sai gashi mun zama firak. Kuma sai ya ce waɗanda suka rarraba addini suka zama ƙungiyoyi daban-daban, lasta minhum fi shay, kai manzo Allah baka tare da su. Duk wanda ya mutu da wani ƙungiyanci ba musulunci ba, inta al'umur. Don ranar ƙiyam musulunci kaɗai Allah zai tambaye ka. A kabari mai an saka ka a cikin kabari, man rabbuka? Rabbi Allah. Wa man nabiyuka? Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma dinuk? Izala, dariqa, Shi'a, Kaduna? La, innama huwa al-islam. To dan me zaka zo ka wahal da kanka, bata lokacinka, kai ta gaba da dan uwanka akan ɗai bai bi abun da kai kake so ba? Ai abun da kai kamata shine Allah ce fa in tanaza, ai ya ba mu solution, fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila man? Ila Allah war rasul. In kuna cikin ja, kuna jayya, kuna gardama, kuna sa'insa akan wani abu na addinin nan, to kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzonsa. Yanzu farduhu ila kitabillah, a dai shi a dawo da shi zuwa ga littafin Allah, ko ba haka ba? War rasul, da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai aka zo duk kowa ya ɗauki abin da yake so, an ƙi bin littafin Allah ya zo ya zama solution a gare mu. To sai ma aka waye gare wata ƙungiyar ma ta ce bata yarda da hadisan ba, in ji in gani. Faradduhu ila Allah war rasul, ta ce bata yarda da rasul ɗin ba. Su ƙur'aniyu nan kawai, su Allah kawai, amma ba su yarda da manzon Allah ba. Sai ga wata ma ta ce a ƙur'ani ma bata yarda da shi ba. Kaga manzon Allah ya gaskiya, ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, ainihin Nasara sun kasu kashi 72. Ya ce wasa taftariku hadhihi al'umma ila 73 firqa, wannan al'ummar za ta kasu zuwa gida 73. Ya ce kulluhum finnar, dukkansu ‘yan wuta ne, illa wahida, illa firqatun wahida, sai fa guda ɗaya a cikinsu. Suka ce wacce ya Rasula? Ce wanda suke kan abun da nake kansa ni da sahabbaina. To sai ga sahabban ma ba tsira, ana zagin su, su ma an ce tsinannu ne. To wannan shine bata. Bata, mutum yana gani yana ta aiki, shirme yake yi. In dai har za ka yi addini, musulunci aka ce, ga ƙur'ani, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana hadisansa. In hadisi ne, a bincika a ga ingancinsa ko ragin ingancinsa, a tabbatar, sai a yi aiki da shi. An ba mu solution. So zancen rarrabo kai ya nuna son zuciya ne. Abin da yake ja mana rabo kai, son shugabanci da son duniya. Kowa son ake a ce shine shugaba, kowa son yake in gwamnati za ta kira, ta kira shi, a ce kai ne. Yadda ya ce an kira mu da shugabawa ne an ba shi fili, shugabawa ne an ba shi fili, shugabawa ne an ba, haka ya dinga ambatonsu. Ya ce ni na sai 1 point something billion. Ta yanzu ana ba da fili 1 point something billion, shi wancan na zai sauka. Wannan duk shine fa, kar ka kara, kar ka daɗa. Amma in har gaskiya ake so, i'tisam ake so, mun karanta kissar Khalid bin Walid. Dan me za a cire shi daga sojan general a mai da shi kurtun da ba ko igiya ɗaya kuma ya karɓa? Saboda yana yi don Allah ne. Amma su saboda ba don Allah ba ne, duniya ce a gaba, sai ce in ba shi ya shugaba ba sai dai a fasa, sai dai a rabu. Kuma haka ake ta rabuwa, sai an zo an haɗu, shugabanci ya sake raba su, son duniya sake raba su. Kuma dama haka 'yan siyasa ke so, farrik tasuk, ka raba kan mutane, divide and rule. An raba kan mutane, sai a baku can ku ta shirmenku. In sun tashi auren 'ya'yansu sai ta canje tsakaninsu, wani gwamna wani ya ɗan 'yar gidan gwamna wani. Su zo kuma PDP, ADC da wancan APC da waye, ana ta taɓawa, ana rungumar juna. Kai kana can kana hauka mahaukaci. Mu san ciwon kanmu, dukkan wajja ce.
Wallahi na gaya muku, yanzu inda shugaban ƙasa zai koma PDP, haka za su bi shi. Ai ba wai kamfanin na Allah da Annabi ba ne, ba na Allah da Annabi, dukkan wajja ce. Kuma duk abun da ake ta yi ɗin nan da kaji ana ta yi, mu aka mai da mu wawaye. Mutum ya je ya rabu ɗan uwansa, ya kashe ɗan uwansa, ya rawa ɗan uwansa, dalilin kawai wani ya ci zaɓe ko yana son ya yi wace. In ba wani ba sai kafa katako, kai ta fama da kafa katako. Ni na ga wani a kafa katakon, za mu je Yankari wurin ba da kariya na sara suka, aka sare kafar da hannu, ga ba kafa ba hannu. Wallahi yake ba labari, gwamnan da ya abun kansa har yanzu bai san shi ba ma, bai ma damu halin da yake ciki. Annabi ya ce mafi mafi hasara shine mutumin da ya sayar da lahirarsa don duniyar wani. Ka je ka kashe mutum ko ka raunana wani saboda wani ya samu duniya, kai kana nan kana shirme. Nawa aka baka? Ba fa kujeran zai raba ba ya ce ka taho mu raba duk abin da samu, ba fa haka ba. Iyaka ya baka ɗan canji. Allah ka shirya da mu. Shi yasa wannan aya tana tsoratarwa game da rabuwar kai. Fataqatta'u amrahum bainahum zubara, sun rarraba al'amarin addini tsakanin su guntu guntu. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace na ainihin alfahari da abin da take da shi. Sai Allah ce fadharhum fi gamratihim hatta hin.
فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ce fadharhum, ka ƙyale su ya rasu, fi gamratihim, a cikin rudinsu, a cikin watan kai da kawansu. Ya ce gamra shine kamar mutum ya tashi ya ɗemuwa, ya rasa inda zai sa kansa. Kenan yanzu wancan sun ce su ne kan gaskiya, wannan akan gaskiya, wannan akan gaskiya, kaga kowa ya ɗimauce, an kasa dama ina gaskiya take. Ce to ka ƙyale su hatta hin, har zuwa ɗan lokacin da muka iba masu. Sai Allah ce a ya hasabuna, yanzu su suna zaton cewa annama numiddum bihi min malin wa banin, abinda muke ninninkawa muna ba su, muna ƙara musu na 'ya'ya da dukiya, nusari lahum fil khairat, muna gaggawa ba su sakamakon alkhairi ne. Balla yash'urun, ya ce ba su sani ba in ji Allah. Sai ya ce me?
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Ula'ika.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
To su suna ganin kamar abin da muke ta ba su na dukiya da 'ya'ya, nusari lahum fil khairat, watan kamar muna tsere ne wajen ba sakamakon alkhairin da suka yi. Ba haka ba ne, balla ya ku saurari waɗanda suke da alkhairi, wanda suke gaggawa a cikin alkhairi. Sai ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika waɗannan da suka kasance masu sauna, masu ainihin razana, min khashyati rabbihim, saboda tsoron ubangijinsu. Ai mushfiquna, masu razana ne, suna cike da razana tsoron ubangijinsu. Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, kuma wanda suke imani da ayoyin ubangijinsu. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, kuma wanda ba sa shirka game da ubangijinsu, ba sa hada shi da kowa a cikin bauta. Walladhina yu'tuna ma atu, wanda suke bayar da abun da aka ba su na dukiya, bi ma'ana suna zakka, suna sadaka, suna kyauta. Wa qulubuhum wajila, duk da kuma zukatansu na cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, cewa za su koma zuwa ga Ubangiji ya masu sakamako. Duk da wannan aikin alkhairin kuma cikin tsoro suke. Sai Allah ce to irin waɗannan ula'ika yusari'una fil khairat, waɗannan su ne masu tsere wajen aikin alkhairi, su ne masu tsere wajen samun alkhairin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hum laha sabiqun, kuma su kullun suna masu rigangan wa zai riga aikin alkhairi. Shi yasa za ga cewa waɗanda suke da wannan siffofin, mutum ne zai yi aiki kuma sai yana jin tsoron abin da yana ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Duk sanda ka yi ibada kake ganin ka burge Allah, Kana ganin ka wani abun da ka cancanta amma abu ya nuna baka cikin mushfiquna min rabbi. Ai ibadar ma in kayi yanzu tsoro kake je an karɓa ko ba a karɓa ba. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an, wani ya zo ya ce ya ga Umar na ta ya sai rake, ya aini yana rarraba wa mutane. Umar, ya kake ta raba rake? Ce wallahi ina son rake a duniya, ina so in Allah ya bani aljanna in samu a kama rake, tunda an ce kaji Umar da shan rake. Sai wani ya ce masa, ya amiral mu'minin, kai kam ku ai kun riga kun gama, basharaka nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil janna. Annabi fa ya ma bashara da tun kafin ya bar duniya. Ya ce ya ga wani gida, zai sauko daga gidan aljanna, ya daga kai sai hango wani gida da wata mata kyakkyawa. Ya ce wa Jibril, wannan gidan waye? Aka ce gidan Umar ne. Ya ce sai na tuna kishin ka Umar, sai na ce to a bar magana. Yanzu wanda ke da wannan bushara amma kuma yana sadaka da rake don a bashi rake a cikin aljanna. Kai da baka da bushara baka yi sadaka ba. Sai kun ji mai Umar ya ce? Sai ce wallahi ko kafata ta dama ta shiga aljanna, ta hagu bata shigo ba, ban amince da kaina ba. Ina ganin har yanzu akwai aiki, ban san me zan aikata Ubangiji ya fushi da ni ba. An fa gafarta musu fa, an ce su 'yan aljanna ne, amma suna cikin tsoron kada wani abu fa ya kawo ya gita yana shiga aljanna. To mu da babu aljanna, da kayi raka a biyu kayi hamma, ai jiya mun kwana muna sallah, aljanna straight. In ji waye? Wace aljanna straight? Sai ka dinga jin ka burge Allah. Wanda suka yi ibada suke jin tsoron Allah sun yi. Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Listen to the kissa na Sayyidina Abubakar. Annabi ne fa yake ba su labari. Dalilin kissar, ana zaune sai su ga annabi ya zumuta ya tashi ya shiga cikin gida. Hankalinsa ya tashi. Me annabi me ya tsorata? Karfa a zo a yanke ƙasa annabi ya gudu ya bar mu. Sai suka taleke haka. Sai annabi ya dawo. Suka ce ya rasu. Ya ce kun tsorata ko? Suka ce eh. Ya ce wallahi ba abun da ya tayan man da hankali face nasitu tibran min sadaka. Na manta akwai wani ɗan dirhami ɗan ƙarami na zakka da ya rage yana gida aje, na ce bari in maza maza in bayar da shi kada in mutu a daren nan. Allah ce don me ka aje dirhami baka bayar da shi? Sallallahu alaihi wasallam. Don me ka aje dirhami baka bayar da shi ba? Abubakar na jin haka sai donar da kansa ya dinga kuka. Ya ce to mu yanzu da muke annabi fa dirhami fa, ni fa mai dukiya ne. Yanzu shi dirhami ni ina da zinari, ina da gold da yawa a cikin gidana, azhaba wal fidda. To yanzu ni ya zan yi? Har aka bar fadan na Abubakar kuka yake. Da ya koma gida ya zo yana sallah, sallan ta ƙasa garuwa. Sai ce kai, sai ya ce bari yawa kansa ƙiyamun laili. Ya je ya tattara duk abin da yake da shi, kuɗi cash banda sauran asset, duk abin da ake kira gold ko silver a gidan, dollar or pound sterling a gidan. Ya zo ya shimfiɗa, ya yanka rigunansa ba, ya mai da su kamar tsumma, ya dinga ɗaukar dunkule yana sakawa sai ya ɗaure, ya ɗauka dunkule ya saka ya ɗaure. Kowane dunkule ɗaya na gold, ko kun san gold, kila yanzu zai kai miliyan 5 zuwa 10. Abubakar ba fa ƙarami mai kuɗi ba ne, kar ku ɗauka wai kuɗin da ake ambato irin namu ne. Wani Dangote gold ake magana. Yanzu dunkulen gold ko da kusan gold nawa zai yi? Sai da ya dunkule kusan 50 zuwa 100 sai saka a cikin buhun nan. To shi dai ba zai iya raba su ba, da zai iya da ya je shi kaɗai, kuma bai son gari ya waye bai gama ba. Sai ta da waɗansu bayansa guda biyu ya lallaba suna bacci, sai tattaɓa su wai don kar ma wani ya ji. Suka taso, ya je ya ce musu ina son ku taimake da wani aiki. Suka ce to. Sai ya je sa baƙin kaya wai don kar a gane ko shi waye. Ya naɗe fuskansa da kasan buzu da baƙin rawani da baƙar riga da baƙin abin nan. Ya ce su ɗaukan masa wannan Su ma su naɗa kansu kada wanda ya gane su suwaye. A daren ne ya dinga bi gidajen talakawa, sai ya kwankwasa ƙofa, in ka fito ya miƙa ya ce fi sabilillah, in baka fito ba ya aje bakin ƙofa ya tafiyarsa. Madina ba a sata. Sai aje tafiyarsa. Sai da aka rabar da wannan gold ɗin gaba ɗaya a wannan daren, sai zai ce ma bayin nan, kuma ga naku, amma an shidukum billahi Allah tukhbiranna ahada, ina haɗa ku da Allah kar ku gaya wa kowa wannan labari. Aiki alkhairi fa yayi ba, amma an shidukum billahi Allah tukhbiranna ahadan, ina haɗa ku da Allah kar ku gaya wa kowa, wa illa ashkukum ila Allah mil ghuyub, in kuma kawai ina kai ƙara ku zuwa ga masanin gaibu. Ƙara yake kai zuwa ga Allah in an faɗa. Yace kuma ina so inda hali na yanta ku da Allah ku bar Madina, kada ma wani ya ji labarin. To amma Allamar Gubi ya sani, wanda aka yi don shi ya sani. Na haka Sayyidina Abubakar yanzu ya samu natsuwa, kuma ba bacci yayi ba, ya je aka koma sallah. Wai sallar ma kuka yake Allah ya karɓa. Duk wannan baje kolin da ya yi, kuka yake Allah ya karɓa masa. Yana ta kuka har asuba, sannan ya fito ya je masallaci don Allah ya nuna masa ya karɓa. Ana sallama sallah, manzo Allah ya jiyo haka, sai ga Jibril. Jibril yana sanye da baƙaƙen kaya da baƙin rawani, baƙar riga, baƙin wando. Hankali annabi ya tashi, ya ce ya Jibril, lafiya da incin al'umma ta ba laifi ta yi ba, don ban taɓa ganin ka irin wannan shiga ta baƙin kaya ba. Ya ce ya Rasulallah, ai ba ni kaɗai ba, duk mala'ikun da ke tun sama ta farko har sama ta bakwai, Allah ya ce su yi irin wannan shigar, solidarity ga Abubakar. Kuma in zo in gaya maka wannan kukan da ya Allah ya ce an karɓi aikin nasa, an karɓa, kuma kamar bashara da aljanna. Annabi ya je ce ya Ababakar, inna Allah yuqra alayka salam wa yubashshiruka bi baitin fil janna, fa'alta kaza wa kaza wa kaza bil layl. Allah ya ce ya ka burge shi jiya abun da kai da dare kana kuka ya karɓa, ya karɓa, kuma yana ma bashara da aljanna. Sai kara fashewa da kuka. Shi ya Ubangiji, sirri tsakana da kai ka bayyana shi. To kai yanzu ɗan 10,000 za ka ba mutum sai duk duniya ta sani. Shi ya saka abubuwa suka lalace mana. Yanzu da Allah mai amfani za ka ba mutum shinkafa, mudun shinkafa biyu uku, sai an ɗauki a kyamara a ɗauka kana miƙa masa yana karɓa kana abin nan, ba buƙata. Lokacin da kwamiti muka zauna zancen iftar, ya kamata a dinga hoto, ana nice a inda mutane ba su yarda da ni ba a bari kawai. To in kai hoto ka nuna mutane mai wanda ya zo yake so ya zo ya gani ba hana ba, amma dai ka tallata aikinka ya zama shirme, ai ya zama shirme. Amma sai ka gama ya zama riya. Suka ga mutum zai ba da abu wai sai ya miƙa hannu da hannu an ɗauke su hoto ƙyas ƙyas ƙyas, wani ma an yi video coverage, wai shi ya ba shi kuɗi, kuma kuɗin tafe la yusmin wa la yughni min jo. Ga wanda ya ba da gold da kila zai kai miliyan 5, miliyan 10. Kuma koyi tunani fa, duk talankan da aka ba shi miliyan 10 zai yi bacci? Ai addu'a ba sai ka ce maka ba. Shi yasa in kai wa talaka alkhairi na a zo a gani, kar ma ka ce ma addu'a, ka gama. Kakanninka wallahi ko da kafirai ne sai ya ce Allah gafarta musu. So wannan shine Allah ta'ala ce wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Da sannu wanda yafi kowa taqwa inji Allah, yafi kowa tsoron Allah, sayyidina Abubakar, zai nisanci wuta inji Allah, ba shi ba wuta. Alladhi yu'ti malahu, wanda ya ba da dukiyarsa, ya tazakka, yana neman tsarkaka. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, kun babu wani da yake da ni'ima da ke neman sakamako a wajensa, illa ibtigha wajhi rabbihil a'la, yayi ne dan neman yardar Ubangiji mafi ɗauka. Sai Allah ce wala sawfa yarda, wala sawfa yarda, wala sawfa yarda. Da sannu sai yarda da abin da za mu bashi, mun yarda da shi inji Allah. To shine ake magana a nan cewa ulaika yusari'una fil khairat, masu irin waɗannan Watan masu mushfiquna, masu jin tsoron Allah a cikin ainihin boyansu da bayanansu. Wallazina bi ayati rabbihim yu'minun, masu iman da ayoyin ubangijinsu. Wallazina bi rabbihim la yushrikun, wanda ba sa shirka game da ubangijinsu. Wallazina yu'tuna ma atau, wanda suke ba da dukiyarsu da Allah ya ba su. Wa qulubuhum wajila, zukatan suna firgice, suna cikin tsoro ko an karɓa ko ba a karɓa, irin Sayyidina Abubakar. Annahum ila rabbihim yarji'un, suna tunanin za su koma wa Allah ya musu hisabi. To ulaika yusari'una fil khairat, waɗannan su ne masu gaggawa wajen ayyukan alkhairi. Wa hum laha sabiqun, kuma masu tsere ne game da wannan alkhairi. Sai ya ce ne:
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Wala nukallifu nafsan illa wus'aha, Allah ce ba mu kallafa wa rai sai abin da take iya. Duk abin da ka ɗauka addini ya gagare ka, to ba addini ba ne, kai ka sa kanka. Allah bai sanya kunci a cikin wannan addini. Ma ja'ala Allahu fi dini min haraj, Allah bai sanya maku kunci a cikin wannan addini ba. Ka je ka kalli sallah guda biyar, me wahalanta? Minti 10 waccan, minti 10 waccan, cikin awoyin da kake da su. Ka je ka kalli azumi wata ɗaya a cikin watanni 12, Allah ɗaya zaɓa. Ka je ka kalli hajji, duk dukiyarka, ya ce sau ɗaya za ka yi a rayuwa. Ka je kalli zakka, ya ce kar ka fita sai na baka nisabi, in na baka kuma ka ɗauki 1 over 40 ka bayar. Ka samu banki yanzu ya ce duk wanda ya kawo miliyan 40, ya kawo miliyan 40, amin, miliyan 1 zan bashi miliyan 40. Ka gani, wallahi layi ba daga nan sai ya kai Kano. Layi ba a ce gashi CBN ta ce duk wanda ya kawo miliyan 1 za a bashi miliyan 40. Wallahi nake gama layi sai ya kai Kano, haka za a dinga kwana a layi. Saboda me? Saboda za a samu, za ka ba da miliyan 1 baka miliyan 40. To shi Allah bai ce ka kawo ba, sai da ya baka, ya ce cikin 40 ɗin nan ba ni ɗaya, sai ka ce a'a, kuma ba shi za ka kawo ma ba. Ya ce ka ba wani da ke kusa da kai wanda yake talaka. Me laifin Allah a ciki? Bai kallafa maka, ya ce sai ya baka, kuma in ya baka bai ce da yawa yake so ba. 1 over 40. Mutane Annabi Musa, Banu Isra'il, 1 over 4 suke bayarwa. Shi sa Imam al-Ghazali ce wanda ya ƙi ba da zakka a cikin wannan al'umma, Allah ya fi jin haushinsa da Ƙaruna. Domin Ƙaruna ce aka yi kasa huɗu ya ba da kashi ɗaya, kai kuma 40 aka ci ka ba da kashi ɗaya. Wanne ya fi rowa a cikinku? Ka fi Ƙaruna rowa, ka fi Ƙaruna rowa. Shi yasa Allah bai sanya kunci a cikin wannan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafawa da sai abin da take iya. Komai kaga ana cikin addini, an tabbatar zaka iya, shi ya saka. Allah bai ɗora maka ba da zakka ba don baka da kuɗi. Allah bai ɗora maka ce ya ce dole sai ka je aikin hajji ba sai kana da hali. Da sai ya ce dole sai an tafi ko a ƙafa, kuma ya sa iyaka lokaci cikin wata ɗaya yake so a isa, wanda duk bai isa ba kuma ban karɓan hajji. Za mu iya? Amma ya ce a'a, sai ka samu hali. Liman istata ilaihi sabila. Duka wannan suna da cikin wala nukallifu nafsan illa wus'a. Sai ce waladaina kitabun, kuma a tare da mu akwai littafi, yantiqu bil haqq, wanda yake magana da gaskiya. Shine littafin da yake rubuce na Lahul Mahfuz da kuma wanda yake rubuce masu ainihin rubutawa. Inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Suna ainihin rubuta abin da kuke aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk sanda mutum ya magana akwai raqibun atid suna rubutawa. Sai ce hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Wannan littafin mu ne yake magana da gaskiya, mun kasance muna rubuta abin da kuke aikatawa. Don haka waladaina kitabun, littafin ayyukan ku yana hannunmu, don mala'ikun suna nan, kana mutuwa su miƙa su ajiye, suna jiran sai kiyama ta zo, idza suhufu nushirat wa hum la yuzlamun. Don haka ba za a zalunci kowa komai ba, duk abin da ka aikata shi za ka samu. Wannan shine sakamakonka. Bal qulubuhum fi ghamratin min hadha.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Bal bari wannan zance, qulubuhum fi gamratin, ai zukatansu na cikin bata, na cikin gafala, Min hadha, na waɗannan abubuwa da muke bayyanawa na abubuwan da Allah ya ajiye wa wanda suka yi aiki don sa. Walahum a'malun min duna zalik, su kuma suna da ayyukan da suke wanda ba wannan ba. Ga ayyukan da Allah ya ce ai, su kuma suna yin nasu daban. Hum laha amilun, su ga wannan ayyukan suke aikatawa, ba abun da Allah ya ce ayi ba. Sai Allah ce hatta idza
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Hatta idza akhadna mutrafihim al'azab, sai lokacin da muka kama majiya daɗin su da azaba, muka fara azabtar da su, idza hum yaj'arun, sai ga suna ihu, sai ga suna boda, sai ga suna daga sauti, suna ta watan ihu. Sai Allah ce la taj'arul yawma.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
To a lokacin da Allah ya kama su ya sa su a wuta, Allah ta'ala ce idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, zaka je wani irin ƙara tana tafarfasa. Wa idza ulqu minha makanan dayyqan da'aw hunalika thubura, la tad'u lima thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Kar ku kira boni ko lalaci ko hasara ko bala'i guda ɗaya, ku kira da yawa. Shine la taj'aru yawma, kada ku yi ihu a yau, inji Allah. Innakum minna la tunsarun, haƙiƙa ku ba za a taimake ku daga, ba ku da wanda zai taimake mu daga wajen mu. Qad kanat ayati tutla alaikum.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون.
Yace qad kanat ayati tutla alaikum, sanda kuke duniya haƙiƙa ayoyina ya kasance sun kasance ana karanta su akan ku. An aiko manzanni sun karanta, bayan su malamai sun ci gaba, amma fa kuntum ala aqabikum tankisun, sai gashi kuna komawa sawayenku, bi ma'ana kuna kamar kuna reverse, ana cewa ku yo gaba kuna yamma, shine tankisun. Mustakbirina bihi.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Mustakbirina bihi, watan kuna masu girman kai game da kiran da aka yi maku, samiran, kuna masu hira ta izgili da alkur'ani, ta hajjuruna, kuna ƙauracewa alkur'ani. Sai ya ce mai
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Afalam yadabbaru alqawla, shin ba sa tadabburi, ba sa lura da wannan magana ta alkur'ani? Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Yace magana ce dake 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 dake, Allah ya rarrabe ta, ba bananci, ba wani izgili a ciki, ba wata maganan banza a ciki. Duk abin da gani a cikin alkur'ani gaskiya ne. Wa ma huwa bil hazl innahum yakiduna kayda wa akidu kayda famahilil kafirin amhilhum ruwaida. Shi yasa ce afalam yadabbaru alqawla, shin ba sa tadabburi, ba sa lura da wannan magana ta alkur'ani? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko kuma abin da yasa suke girman kai, abin da bai zo wa iyayensu na farko ba shine ya zo masa, shi yasa ba sa imani. Am lam ya'rifu rasulahum.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Da a ce ba san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, a ce a'a da ya tashi mun san mutumin banza ne, makaryaci, dan iska, dan shaye-shaye ya zo. A'a, kun tashi kun san mutumin nan mutum ne amintacce, ko kuka laƙaba masa wannan su al-amin, al-amin li amanati, laqabtumuhu al-amin, ko kuka sa mai wannan suna al-amin. Kowa a Makka ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya tace tarbiyarsa, aka waye gari kowa ma zai kai ajiya annabi ake kaiwa sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka kai ma annabi ajiya, dalilin da suke kiransa al-amin, in ka kai wa annabi ajiya sallallahu alaihi wasallam baya canza ajiyarka. Ka kai mai kuɗi a haka, yadda ka kai mai su haka zai baka su. Ka ko banki ƙarya ne ai, don baka kai wa kuɗi banki ka dawo da irinsu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam in ka kai mai kuɗi yadda ka kai masa haka zai dawo maka da su. Da zai fita waje yana da buƙata ya sai wani abu, sai ya taɓa ji kuɗin ajiyar ka ne a aljihunsa, nashi yana gida, bai aron naka, sai dai ya kuma ya ɗauko nashi. Ka gaya ma amana ta kai wannan. Sai dai ya koma ya ɗauko nashi, bai cewa bari in ara, ai duk kuɗi kuɗi ne. Ko da kuwa nashi sababbi ne, naka tsofaffi ne, bai ce ai nawa ma sababbi ne, duk kuɗi kuɗi ne. A'a, Yadda ka bashi haka so ya dawo ma da su yadda ka bashi. Shi yasa da zai yi hijira ma, mutanen da suka kewaye gidansa suna son su kashe shi. Ya ce, Sayyidina Ali, ka kwanta a gadona, zan fita. Allah ya sa suka yi bacci. Amma kafin ya bar wajen, a cikin ɗakin fa sai ce Sayyidina, leƙo gani. Ya leƙa window, ce kaga wancan ɗin da yake rataye takobin na? Ya ce eh, ga kayansa nan, ina tafi ka bashi abinsa. Kashe shi fa zai yi fa. To amma yau da ya faɗi ya tashi Kaduna, sai ka ji mu je mu kwashi ganima. Ganima wa? Amana ina take? Mutum ya zo ya kashe ka, amma kuma kayansa na hannunka, kuma ka ce in ka tafi, wane wannan kaya na shi, wancan ma ga kayansa na, wancan ga kuɗinsa na, wancan in na tafi ka bar ka ba su kayansu, saboda amanarsa. To wanda aka sani da irin wannan amana, don ya zo ya ce shi manzon Allah ne, kuma sai zama mai sai zama abin karyatawa. Shi ne ce am lam ya arifu rasulahum, ko kuma suna karyatawa ne don ba san manzon nasu ba ne, ba san shi amanarsa, ba san shi ba ne? Sun riga sun san shi, ya Ubangiji. Sai ce fahim lahu munkirun, shi yasa suke kyamar abun da ya zo masa shi. Am yaquluna bihi jinna.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Am na farko istifham ne, tambaya ne, amma wannan na biyu am yaquluna bihi jinna, ai bal yaquluna bihi jinna, tabbatar Allah yake suna cewa wai yana da hauka, wai annabi mahaukaci ne. Sai Allah ya ce wa ma huwa bisha'irin qalilan ma tu'minu wala bi qawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Ba maganan mahaukaci ba ne, ba maganan boka ba ne. Sai ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai ba mahaukaci ba ne game da wannan ni'ima da Allah ya maka ta annabta da manzanci da ya baka. Suna cewa bihi jinna, yana da hauka ne. Sai ce bal, Allah ce a'a, ja'ahum bil haqq, ya zo masa dai ne da gaskiya, wa aktharuhum lil haqqi karihun, kuma da yawa yawan su suna kyamar gaskiya, ba sa son ta. Sai Allah ya ce me?
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allahu tabaraka wa ta'ala sai ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, da a ce wannan gaskiyar, watan alqur'ani kenan, da abin da manzo Allah ya zo da shi zai biyo san zuciyarsu, la fasadatis samawati wal ard, da sammai da ƙasa duk za su rushe. Dan su abin da suke so a zo a ci gaba da bautar gumaka, a bauta wani Allah. To kuma duk abin da ya shirka yana daga cikin abin da sama take baƙin ciki in aka yi shi. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu an da'u lir-rahmani walada. Duk sanda aka ce Allah yana da ɗa, sama ta kusa ta faɗo ta tsage, ƙasa ma haka, duwatsu haka. To idan har aka biya son zuciyar mutanen ka ya Rasulullah, su abin da suke so a bauta ma wani Allah, su kuma sama suna so aka ta Allah. Don haka lafasadatis samawati wal ard wa man fihin, da abin da ke cikin su. Sai Allah ce bal, bari wannan zance, atainahum bi dhikrihim, mun zo da ambatonsu, bi ma'ana mun zo masu da abin da yake nuna martabansu. Bi dhikrihim, watan mun zo masu da abin da yake ɗaukaka darajarsu, yarfa'u darajat, yani darajatil arab. Yanzu don Allah Laraba wannan, in banda dai Allah na tuba aka ba su Qur'ani, me za ka yi da su? Me za ka yi da su? Me za ka yi da su? Yanzu don Allah, in banda addini, me zai kai ka cikin zafi a Makka, cikin wannan mugun zafi da ake yi? Ka je kana ɗawafi, ka je ka yi sa'ayi, ka je ka yi kaza, don dai yanzu ma akwai AC, amma duk wanda zai je Arafat ana mugun zafin nan, in ba addini, mai zai kai ka? Desert ne ba, ko noma ba a yi, in banda albarka da Allah ya kama daga baya, addu'a Ibrahim, bi wadin ghairi dhi zar'in inda baitukal muharram. To me zaka je ka yi? Amma kalli yanda suke daga kafaɗa, daga kafaɗa nan da kuke, Qur'ani ne ba ku shi. Martaban Qur'ani kuke ci, martaban wannan ɗakin kuke ci. Shine bal ataina mu dhikri, mun zo da abin da yake ambaton sa, yake daga darajar su. Yanzu me yasa muke ƙoƙarin koyon Larabci? Ai saboda Qur'anin ne. Mutum ya dinga hakikancewa, Nuridu an naf'al, nuridu, nuridu, ya'ani ba haka ba. Don me? Saboda Qur'ani ne, saboda addini ne. Kuma me yasa mutum ya larabci yake burge mu? Saboda addini. Ba haka ba? To su kuma ga su can mahaukata. Muna sha'awar addinin, muna sha'awar harshen ku da al'adan ku saboda addini, ko kuma kuna sha'awar harshen waɗansu da al'adan saboda duniya. Bi'sa lil na badala. Tir da wannan musanya. Mu muna son ku ne fa saboda addini. Duk wannan sa jallabiya da muke da wani taɓa ka ga hadisi da wani ɗan abu da duk fa kwaikwayon Larabawa da ake don saboda addinin ne fa. Eh, zan saboda addini, amma suke kyamar mu. Su kuma suna ƙoƙarin kwaikwayon Turawa, su kuma Turawa ba sa son su, su kuma saboda duniya, saboda duniya. Daƙiƙai ne wallahi. In kana neman daƙiƙas, inda akwai furar daƙiƙi, to daƙiƙas ka samu Larabawa ka aje kayanka. Sai wani illa man rahima rabbuk. Gidadawa ne da ka sani, akwai badawa da yawa a cikinsu. Shi yasa zaka hatta cikin askar nasu, askarawansu, ai da yawa akwai badawa. Summun bukum umyun fahum la yarji'un, la yasma'un. Kai da jin yanda yake magana, kai ka ce ɗaya duniya faɗa yake yi. Hamman komai nasa da hauka. Yalla yalla yalla, hajiya hajiya hajiya. So kaga mu muna sha'awar saboda me? Saboda addini. Su kuma suna sha'awar tura saboda duniya. Sun ba mu addini, sun ɗauki duniya. Bi'sa lil na badala. Tir da wannan musanya da kuka yi. Ya za a yi ka waye gari ka ce kai da Allah ya so kuma da wannan rahama a garinka har kake sha'awar wani a can? Kake sha'awar wani civilization. Civilization ya ƙare Alƙur'ani ai. Ya ƙare Alƙur'ani. Amma su abun sha'awar su ka yi Turanci, ka je Ingila. Da yawan su hutu da suke zuwa ƙasashen Turai suke zuwa. Mu muna su ma mu je a kaɗan samu ɗan hutun, ka je ka ɗan leƙo, ka ɗan zagayo ɗakin kai ka roƙi Allah. Su kuma in su samu kuɗi sai ƙasar Turai. A je a sa kayan Turawa, a cire na Larabawa. Kana ganin su in aka shiga jirgi daga Saudi Arabia, ana sauka a wani ƙasa kawai sai su cire wannan abayan, kawai sai ga dogon wando ya matsa jiki, ka ga wancan kaya matsa jiki. Yanzu kenan an baro ƙasar musulunci, yanzu za mu shakata kenan. Wannan shine rayuwarsu fa, shine rayuwarsu. Mu kuma ta muna ƙoƙarin kwaikwayo da abayan nan saboda sun ga kuna sakawa, duk da ba wai addini ba ne. Don wannan hijabin namu ya fi rufe jikinmu ma bisa ga nasu, amma muna sha'awa. Sai ga mace ta sa $1000 ta sai a baya saboda kai ta yi gaba da Laraba, amma ga tan tukuro ne. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bal atainahum bi dhikrihim, mun zo musu da abun da yake ambaton su, yake daga darajar su, ambaton darajar su. Fahum an dhikrihim mu'ridun, amma suna masu kawai da kai daga abun da yake ba su martaba, shine addini. Shi ya ba su martaba, shi yasa aka san su a duniya. Sai ya ce mai
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Am tas'aluhum kharjan, ko kana tambayar su wani haraji ne? Bi ma'ana ai ma tas'aluhum kharajan, baka tambayar su wani abu, ba abun da kace su baka akan wannan sadar da sako, ko suna biyan sa ne? A'a. To don menene kuma za su ƙi? Ba a ce an za muku wani tax ba, ko a ce a sai kun biya wani kuɗi sannan za ku yi addini. In fa kharaju rabbika khairun, ka sani harajin Ubangijinka da ya tanaji zai baka. Bi ma'ana maimakon a ce su za su baka wani abu da zaka ida musu da sako, Allah ya ma tanajin package naka na musamman wanda ba mai irin wannan package a duk duniya. Ko akwai mai package irin na Rasulullah? Yanzu fa a duniyan nan ku ƙyarga fa, duk wanda ya azumi sai an rubuta a cikin diwanin annabi na lada. Duk wanda ya sallah haka, duk wanda ya tahajjud, duk wanda ya karanta Qur'ani, duk wanda ya sadar da zumunta, duk wanda ya haji, duk wanda ya umara, duk wanda ya dawafi, duk abin da kai na addini yana da lada. Ka ga yawan package da ya kai wannan, akwai wanda zai baka irin wannan haraji? Babu. Fa haraju rabbika khair, haraji package da ubangijin kai ma tanaji ne zai baka na lada yafi alkhairi.
Shi yasa ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai baka sakamako har sai ya ishe ka kayar da ya Rasulullah. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Duk gashi ne ya ma ni'imomi ga su daban-daban. To shine ce fa kharaju rabbika khair wa huwa khairur raziqin. Kuma Allah shine mafi alkhairin masu arzuta, ba wanda yake arzuta kaman Allah. Shin ya tashi arzuta ba ruwansa da wai kakanka talaka ne ko babanka, in kuma ya tashi talaka ka ko kai ka dan waye, baya hana ya talauta ka. In ya tashi arzuta ka, ga sunan muna gani yanzu mafi yawa masu arzikin 'ya'yan talakawa ne, 'ya'yan talakawa ne. Amma yau kuma gashi saboda ma alaman tashin kiyama ne, an talidul amatu rabbata, 'ya'yan talaka zo su yi shugabanci, su zama su ne ke da mulki, har a waye gari 'ya'yan sarakuna wanda su gaji sarauta wai a ce su za su kaskantar da kansu ga 'ya'yan talaka. Wannan alama na tashin kiyama ne. Ka je ka bincika, kila 80% na wanda suke zaune a cikin house ko red chamber ko green chamber ko ministoci, da yawansu gidan talauci aka taso. Amma yau mulki yana hannunsu, dukiya tana hannunsu, sun baza capacity sai yadda suka dama su yi. Wannan ba ikon Allah ba? To arzutawa da talautawa yana hannun wa? Yana hannun jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'u. Wa innaka latad'uhum.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wa innaka, kuma haƙiƙa kai ya Rasulullah, latad'uhum, haƙiƙa kana kiran su ne ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya mai kakkiya, shararriya, fitar da za ta kai su aljanna. Amma me zai faru? Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, kuma haƙiƙa wanda ba su yi imani lahira ba, anis siratil nakibun, masu karkacewa ne daga hanyar, ba sa son su bi hanya straight, suna masu kauce ma, suna togewa, ba sa son su bi. Sai ya ce mai
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Ya ce walau rahimnahum, da a ce za mu masu rahama, wa kashafna ma bihim min durrin, mu kawar da mu koranye, mu kawar da abin da ke damun su na wani cuta ko damuwa, lalajju fi tughyanihim, to da za su sake koma su shiga cikin batansu, ya amahuna, suna ɗemuwa. Haka shine ɗabi'ar ɗan adam, idan ya shiga cikin wani hali sai ya kira Allah, amma yana samun da ya samu ya fita, ya ce fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Duk sanda mutane suka shiga jirgin ruwa ya fara kadawa, sai ka ji ana ta kiran Allah, amma ana tsallakawa kuma an manta, sai a koma kuma saɓon Allah. Kuma a ko'ina haka ne, da mota za ta kubcewa driver ta shiga daji, ka binciki zuciyar kowa, salati ne ga shi na fitowa, da na Ibrahimiyya da na wane duk fitowa suke yi. Wani ma bai san me yake faɗa ba, ina innahu min Sulaiman, duk abin da ya fito bakinsa faɗa zai ya dai samu ya tsira. Amma ana tsallakewa kuma shi kenan, an manta wanda ya tsiratar da su daga wannan abin da ya ce kuma kar a yi sai a koma ana yi, abin da ya ce a yi kuma sai a ƙi. Shi ne ce lalajju fi tughyanihim ya amahun, za su koma cikin su yi nisa a cikin ainihin batan, suna ainihin ɗimuwa, suna yin abin da bai kamata ba. Sai ya ce mai
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Ya ce walaƙad akhadnahum bil azabi, haƙiƙa mun kama su da azaba, ai ibtalainahum, mun jarabe su, bil masa'ib wa shada'id, da musibu da hali na tsanani. Ana magana akan sinin Yusuf, sinin ka sinin Yusuf, lokacin da suka matsa, Annabi alaihi salatu sai musu addu'a, ya musu addu'a, ya ce ya Ubangiji ka jarrabe su da shekaru irin na Annabi Yusuf, shekarun fatara ko wanda ya zo ce da sarki ya mafarki, ya ce ya mafarki ya ga shanu masu ƙiba ko da kuma ramammu guda bakwai bakwai, ga ramammun suna cinye masu ƙiba, ya ga zangarniya koriya shar, ga kuma busasshiya guda bakwai.
Ya ce ayyuhal malu aftuni fi ru'ya in kuntum li ru'ya ta'burun qalu adghath ahlam wa ma nahnu bi ta'wil al ahlam bi alimin. Amma Annabi Yusuf sai ya zo ya fassara. Yusuf ayyuha Siddiq aftina fi sab'i baqaratin simani yakuluna sab'un ijab wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisa la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. Sai ce tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sumbuli illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidad. To wannan sab'un shidad din wanda za su cinye wancan guda bakwai shine Annabi ya ce ya Ubangiji ka jarrabi Qurayshawa tunda sun ki imani da sab'u shidad, wannan shekaru bakwai na fatara. Kuma haka aka aiko musu da yunwa da fatara a lokacin, har aka waye gari fa mutane suna zuwa daji, mutum ya je ya tarar da dabba, jaki fa ya mutu, ƙashinsa a ɗauko ƙashin a zo a daka a daka a rairaye a jika a sha ruwa saboda masifa. Su Abu Sufyan suka ce Muhammad za ka kashe mutanen ka, ka roƙi Ubangiji ya ɗauke wannan bala'i. Sane addu'a. Shi yasa Allah ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'ami Allahi fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Ga Allah ya buga misali wannan alƙarya ta Makka wadda take ƙaryatan aminatan mutma'inna, alƙarya ce, birni ne amintacce mai natsuwa, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, arzikinta na zo mata a yalwace ta kowane ɓangare na duniya. Tun zamanin jahila ana aikin haji, kuma duk wanda zai zo aikin haji sukan zo daga ɓangarorin duniya. Akwai a kasuwa ne irin su Okaz da sauransu, ana zo ana kasuwanci. Duk garin da ake kasuwanci zai samu albarka. Don haka sai zama aka waye gari suna samun arziki da ke zuwa daga kowane ɓangare. Yanzu saboda Allah, ko ba petrol da Allah, Makka ba ta riƙe kanta da kanta da wannan irin hajji. Ka kalli fa hayyan ga biza ake yi yau, biza a ce 1.5 million ta Ramada ko wasu ma har 2 million, kuma haka za a biya a kuma tafi. In an je a biya accommodation, gwamnati ta samu nata haraji, a biya kaza, a biya transport, a biya a sai abinci, duk kuma zai je. They are making a lot of money. To tun jahiliya suke da irin wannan monopoly. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makan. Amma me ya faru? Fa kafarat bi an umillah, sai ta kafirce wa ni'imar Allah. Ni'imar Allah shine Allah ya aiko manzo a cikin su. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah yayi baiwa ga masu imani da ya aiko manzo a cikin su, shine babban ni'ima. Suka ce ba za su bi shi ba, shine fa kafarat bi an umillah, suka kafirce wa ni'imar Allah da ya musu, ni'imomin Allah, suka yi butulci. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa da tsoro saboda abu da suke aikatawa. Saboda me? Walaqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuhu, manzo ya zo a cikin suka ƙaryata shi. Fa akhadhahum al'azabu hum zalimun, sai azaba ta kama saboda suna zalunci. To wannan azabar shine Allah yake gaya mana a nan, ya ce walaqad akhadnahum bil azab, hakika mun kama su da azaba, mun sa musu yunwa mai tsanani da talauci da ainihin tsoro. Amma famastakanu li rabbihim ma yatadarrun, ba su sassautar da kansu ba, ba su sunkuyar da kansu ga Ubangiji ba, ba su kaskantar da kai ba. Hatta idza fatahna alaihim baban.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Hatta idza fatahna alaihim, har sai lokacin da muka buɗe akan su baban, wata ƙofa, za azabin shadidin, ma'abociya azaba mai tsanani, shine irin yiwuwar da aka saka masu in watan idahum fihi mublisun, sai ga sun yi gum da baki, ba mai iya magana, ba mai iya magana. Sai ce me? Wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absar.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce ku tuna fa shi Allah nan, wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal afida, shine wanda ya halitta muku ji da gani da zukata. Jin da muke yi, Allah ne ya ga dama sai ka ga katon ku ne baka ji, so ba wannan ke ji ba. Haka nan idanuwa za ka su ga su boɗe gwara-gwara amma ba sa gani.
Ba haka ba? Ashe fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wal af'ida, kuma shi halitta muku zukata da kuke hankalta da su. Shi yasa a can baya yake ce man afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanu yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Amma duk da wannan ni'ima da Allah ya muna ta ji da gani da zukatan da muke da hankalin da muke da shi, qalilan ma tashkurun. ‘Yan kaɗan ne sosai suke godiya, ‘yan kaɗan sosai, ‘yan kaɗan sosai kaɗai ke godiya. Kowa baya gode wa Allah, ya manta duk wannan ni'imomin da Allah ya masa. Kawai tunda baya da kuɗi shikenan komai ya lalace. A'a, ya nema bai samu ba, komai ya lalace. Alhali in ka nema a wajen Allah bai baka ba, ba wai ƙinka yake yi ba. Sai ka yi tunani shi dai Allah ba marwaci ba ne, sannan ba talaka ba ne, yana shi in abundance. Kuma abun da kake nema shi ba abun da zai yi da shi. To da me zai hana ka in ba don hikima tasa ba? Yana son ko ya jarrabe ka ko kuma kila abun ba alkhairi ba ne gare ka. Amma ka tashi kana cewa kai a baka billions, a baka kaza, a baka kaza, don baka samu kuma shikenan sai duk duniya ta tashi? Ko kuma ka nemi mulki baka samu shikenan sai duniya ta tashi? Ni'imomin da Allah ya maka guda nawa wanda ba za ka iya biya ba, ba za ka iya biya ba. Ina ce just of recent shugaban ƙasa aka yi flying aka tafi Faransa. Don me ba a bar shi a ce shugaban ƙasa ne zai iya ba kansa lafiya? Lafiyar ma yana shugaban ƙasa ana neman ta. Kai kuma kana da lafiyar da baya da ita. Da Allah da ni da Amadu wafi lafiya, duk da dai ban sani ba, amma dai ni dai ina ji kamar na ɗan fishi lafiya. Kaga ga mulki. To yanzu in ce don ba a bani mulki ba, Allah kuma ya bani abun da ya fi mulkin, kuma sai in ki godiya? Eh? Sai in ki godiya kawai don wani abu da aka hana ni wanda an bani abun da ya fi shi. Ba abun da Allah zai maka a duniya bayan imani bisa ya baka lafiya. Wallahi baka san muhimmancinta sai ka rasa ta. Sai ka rasa ta. Shi ka rasa. Shi yasa ya ja kunnen Abbas ya ce ya amma, ya ja kunnen sai ce ya kai kawo. Man asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi wa lahu qutu yawmi ka annama hizat lahu dunya. Abbas, ka sani cewa duk wanda ya waye gari yana cikin aminci a cikin iyalansa, yana da abin da zai ci da iyalansa, yana kuma da lafiya a jikinsa, an gama bashi duniya. An gama bashi duniya. Don ba a baka motoci da gidaje ba, ba komai ba ne. Ba komai ba ne. An baka abin da shi ne lafiya. Ba ka sanin muhimmancinta sai ran da ka rasa ta. Ba ka sanin muhimmancin sai baka da ita. Lafiya ta fi komai. Shi yasa mawaƙi ce lafiya uwar jiki, sai babu mai fushi da ke. Ya ce ba a shiga jirgi sai da lafiya a waje, ba a shiga mota, ba a aure, ba a kaza sai da lafiya. Da Allah yanzu a ɗaura aure aka ce a'a amarya ta faɗi ba lafiya, za a ɗaura? Sai a ce a jira sai ta samu lafiya. Ko a ce an goyi accident ko kaza. Duk wannan abubuwan da ake duk da lafiya ake yin su. Shi yasa kullum nake gaya muku, na da ina gaya muku labarin abokina Malam Amin, Allah ya ji kansa da rahama. A Sokoto, a Yauri Flat. Muna zama a boys quarter, muna ɗan masalla da muke sallah. Kullum aka yi sallah, Aminu bai da aiki, Allahumma rzuqni uzuran uzuran. Yadda ka ji haka fa, a fashe da dariya. Ce muka dariya, muka dariya. Uzuran uzuran, da gaggawa a kawo shi. Hanci Malam Amin da Allah wannan addu'a ta yi yawa. Ya uzur, ya ce wallahi mallam in na samu kuɗi wallahi za ka ji daɗi. Ka ga yanzu jami'a ka ta ƙasa, wallahi mota zan saya ma. Wanga masallacin duk zan gine shi. Ranar wallahi da kika san wani coincidence, ana gama sallah sai ya ce mallam do Allah a roƙi masallata su ja man fatiha a bani arziki. Allah ya ban kuɗi. Na yi dariya, na ce to a karanta fatiha. Ana yi sai gashi ya samu contract a cement factory, Sokoto Cement Factory. Ya samu miliyan 3. It was money then. We're talking of 1989-90. It was money. 3 million. Abin da ya fara yi sai gudu ya bar mu. Ya samu ya kama haya can a cikin Gwiwa Low Cost. Kaga mataki na farko kenan. Ya sai mota. Ba a yi aure ba, amma dai ana shiga taxi. Kun dai gane ai. So in ya zo da mota ya ƙure, sai ya sa waƙa, sai ya ƙure ta. Ina shigo, astaghfirullah, bala wallahi ban san kana nan ba, wallahi ban san kana nan. Astaghfirullah, astaghfirullah. Na daina sa waƙa.
Sai ce, Malam Aminu, na alƙawarin mu ba wai gida na ya zance. Ya ce wallahi kuɗin nan mun sa su a mun investing. Idan abu ya kankama, haba tuni ba ta mota ta aka, ta masallaci ma ake yi. Wallahi duka duka bai kai wata 6 sai rashin lafiya, kuma ta ajali. Muka je gashi kwance, in ce Aminu ya jiki? Ya ce wallahi ba sauƙi. Ya ce a ba a ce a to tambayi Allah na mai karya ya ban sauƙin, wallahi bai ba da ba. Na ce to Allah ya baka. Ya ce mallam, da Allah masallaci in ka koma, fatihan nan da an ka karanta an ka bani, da Allah ka ce a ƙara karantawa, yan lahiyar da na rena a daman da abuta ya ɗauki kuɗi ba so. Wai yan lahiyar da ya rena yanzu a damai da abutai ya ɗauki kuɗi ne bai so. Yanzu kaga ya gane muhimmanci mai lafiyar da aka bashi. So ba ka sanin Allah ya ma ni'ima sai ka rasa ta. Amma ni'imomi suna nan tattare da mu. Jin da kake ni'ima ne, gani da kake, tafiya da iska da kake shaka. Wani fa nan sai an samu oxygen kuma biya zai yi. Wani yana nan yanzu kai a tace ka je ka zubar, ka yi fitsari, ka yi bayan gida, wani sai an yi dialysis. Wani abinci sai an samu shi ta tu. Kai duk wannan ba ruwanka. Amma da ai magana ka ce ba kuɗi, gari ya yi zafi, a jihar na mace. Ina zafi a ciki? Me ya zafi don baka samu ba? Abinda Allah ya ba, gode masa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum min azabi la shadid. In ka gode wa Allah sai ya ƙara maka. Kuma Allah ba marwaci ba ne, daga ya baka ya ga cewa abin da ya dace da kai kenan a yanzu. Walau basallahu rizqa li ibadi labagaw fil ard. In aka ce kowa a bashi abin da yake so na dukiya, yanzu dan Allah a ce garin nan kowa biloniya ne, wa zai maka aiki? Waye direban ka? Waye mai gadi? Waye cook? Amma ka kalli yanda Allah ya fifa, unzur kaifa faddalna ba'dhum ala ba'd, muka fifita sashi akan sashi. Wa rafa'ana ba'dhum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya. Domin sashen sai ya ɗauki lebara ga sashe. Kai kana da kuɗi, shi baya da shi, Allah bai bashi, sai ya zo ma aiki ka biya shi. Wannan plumber ne, wannan electrician ne, wannan kaza ne. Duk in kowa na da kuɗi, wala ba mai yi, ba mai yi. Kana ganin fa abun da ke faruwa akan titi, kawai da wannan da canji, wannan ma na da canji, da an zo an samu matsala, who are you, who are you, kowa daga ka faɗa, a ɓata lokaci a banza, kuma bai samar da komai ba, don kawai ka ji ɗan canji aljihunka. So in Allah ya baka ni'ima ta lafiya, ka gode masa. Kuma abin da kake nema baka samu ba, ya baka abin da ya fi shi. Kuma ba Allah yana ma rowa ba ne, kila yana so sai nan gaba ya baka, sai nan gaba ya baka. A lokacin da kila abin da ma kake tsammani sai ya baka fiye da shi. Na tabbatar a nan akwai wanda sun yi addu'a samu ko ya akwala, yau cikin jib suke. Na tabbatar a nan akwai wanda sun mazaje sun yi ta roƙon addu'a a samu kuɗin hayan da za a biya, yau ana cikin mansions. Ba haka ba? 95, 97, lokacin ake islamiyya, akwai wanda ake kawo su da mashin zuwa makaranta, amma ga su nan cikin jifa-jifai, kuma muna ganin su, muna ganin su. Wannan ba ni'ima ba ce? Allah bai baka a can ba, yanzu ya zo ya baka. So fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal afida. Cikin ni'imomi da ya maku, ya halitta muku ji da gani da zukata, amma qalilan ma tashkurun, yan kaɗan ne ke godiya sosai. Sai ya ce mai
وهو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون.
Wa huwa, shi da Allah nan da ake kira ku bauta masa, alladhi shine wanda zara'akum fil ardi, ya ƙago ku, watan ya shuka ku daga cikin ƙasa. Zara'a bi ma'ana ya fito da ku daga cikin ƙasa. Abu na Adam innama khuliqa me daga me min ɗin, daga ƙasa aka tattaro ƙasa, aka kwaba, aka mulmula shi, aka aje shekara abin bare a jikinsa, aka busa masa rai, gashi nan don yanzu an haife mu. Don haka ashe asalinmu ƙasa ce. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa duk mutum mai hankali musulmi ya kamata kullum ya zauna time to time yana yi wa kansa hisabi. Na farko ya tambayi kansa, man anta, kai waye? Ɗaya kenan. Wa min aina anta, daga ina ka fito? Eh, limadha anta huna, me kake anan kenan, me ya kawo ka? Sannan Mata tadhhab, yaushe zaka tafi? Wa kaifa tadhhab, kuma ya zaka koma? Waɗannan tambayoyi ce sun ishe ka kai kanka hisabi. Yace tambayoyi uku kana iya ansa su. Man anta, kai ɗan adam ne, mutum ne, kowa ya sani, ba gardama. To in kai ɗan adam ne, shin da me aka halitta kake wannan takamar? Sai ka sassauto da kanka. Alam na khaluqukum min ma'in mahin, kai da aka halicce ka da wulaƙantaccen ruwa abun kyama. Waja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qadara fa ni'mal qadirun. Ba wanda aka halitta da gold ko silver ko jaraf ko bakin ƙarfe ma, ballantana wani takama. Kuma ba wanda ya zo da wani abu a duniya ballantana ce a'a ni na zo da shi. Ba wanda ya zo da shi, kowa Allah ne ya bashi. To tambaya ta biyu, min aina anta, daga ina ka fito? Daga wajen Ubangiji, shi ya aiko ka zuwa duniya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, shine tambaya ta uku. Limadha anta huna, dan me kake, me ya kawo ka a nan? Bauta. Yace amma tambayoyi guda biyu na ƙarshe ba sa ansuwa ga kowa. When and how, yaushe zaka koma, ya zaka koma? La ya'lamu illa allamul ghuyub, ba wanda ya san ya zai koma. Wa ma tadri nafsin ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsin bi ayi ardin tamut. Ba wanda ya san me zai faru gobe, ba wanda ya san ina zai mutu. Ba wanda ke da garanti Abuja zai mutu, Madina zai mutu, Kano zai mutu, ina zai mutu yana hannun Allah. Ya za ka mutu? Rashin lafiya ne, accident ne, ciwon ciki ne, ciwon kai ne, a kwanta a tashi babu kai, duk wannan yana hannun Allah. Ba wanda ya sani. To ya ce wanda ke da wannan hatsari a gabansa kuma shi ne zai shagala ya dinga wa Allah rashin kunya. Yanzu misali a ce wani ya sa bom a jikinka kuma yana da remote ɗin a hannunsa, ya ce kuma ya gaya ma sanda zai danna ba, baka mai da'a da Allah, baka mai da'a, baka biyayya. Ku kalli da muke saduda ga America fa. Rayuwar mu fa tana hannun Allah ba hannunta ba, amma kalli da muke tsoronta. Saboda me? Saboda tana da base, za ta zo ta iya bombing mutane da sauransu. To Allah shi kuma yana da remote a hannunsa wadda ya ba mala'ikan mutuwa, ana dannawa za ka mutu, kuma bai gaya ma yaushe ba, bai gaya ma yaya za ka yi ba. To ashe wanda ya fi cancanta ma ka ji tsoronsa shine Allah, da yana da ƙira rayuwarka a hannun zai ɗauka ta a kowane lokaci. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa alladhi dhara'akum fil ard, shine wanda ya halicce ku daga cikin ƙasa, wa ilayhi tuhsharun, kuma zuwa gare shi za a tattara ku ranar kiyama. Sai ya ce mai
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Ya ce wa huwa alladhi yuhyi wa yumiit, kuma Allah nan shine wanda yake rayarwa kuma yake kashewa. Ba wanda ya sai rayar da kai in Allah ya tashi kashe ka, ba wanda ya sai ce za ka ci gaba da rayuwa in ta ƙare. Haka kuma in Allah bai niyya bai kashe ka, ba wanda zai iya kashe ka. Shi yasa abubuwa da dama su ta faruwa, ka ji an ce mutum ya fita, a kawo hari a kashe kowa, ka ji an ce mutum shi kaɗai ya tsira. A yi accident kowa ya mutu, ka ji an ce mutum ya tsira, saboda Allah bai kashe shi ba. Wani kuma yana can gefe bai ma sani kuma a kashe shi, baya ma cikin accident ɗin. Don haka da rayuwa da mutuwa duk tana hannun Allah. Walau ikhtilaful laili wan nahar, kuma sabanin yini da dare da ake samu, dare ya zo, yini ya zo, wannan ya zo ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya zo ya tafi, yana hannun Allah. Ba wanda ya isa yanzu, shugaban ƙasa bai isa ya ce kai ni fa baccin nan bai ishe ne ba, sojoji ku riƙe man yinin nan, ku riƙe man daren nan sai na gama bacci. Ya isa? Sai dai ka ce a kulle ko ina ka ga duhu, amma yini kai ya riga ya zo. Haka kuma bai cewa yanzu ai shi bai gama aiki a ofis ba, don Allah sojoji ku je ku tare kan rana ta faɗi. Bai isa ba, duk yana hannuwa jalla jalalu. Sai ce to afala ta'qilun, ba ku hankalta ku lura da wannan abubuwa nake gaya muku? Bal qalu mithla ma qala al-awwalun.
بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Bal ka bar wannan magana ya Rasulullah, qalu ba abin da mutanenka suke faɗa face mithla ma qala al-awwalun, irin kwatankwacin da al'umman farko suka faɗa wa annabawansu. Me suka faɗa masu? Qalu, su waɗancan al'umma suka ce ai idza mitna wa kunna turaba, Yanzu idan mu mutu muka zama ƙasa, wa idhamu, muka zama ainihin ƙasusuwa, a inna lamab'uthun, kana nufin za a sake tayar da mu? Yanzu a sake tayar da mu tabbas bayan mun mutu mun zama ƙasa? Wannan zance ba al'umman ka ne na farko ba da suka faɗi wannan magana. Sun faɗa ne irin faɗar da mutanen farko suka yi. Al'umman ka kawai sun maimaita abin da waɗansu suka yi ne. Sai ce me?
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Laqad wa'idna, haƙiƙa an mana alƙawari, nahnu aba'una, mu da iyayenmu, hadha, irin wannan alƙawarin, wai in mun mutu za a tayar da mu, a mai da mu jiki, a mana hisabi. Duk mun ji wannan alƙawari, iyayenmu ma an gaya masu, amma ba mu ga sun tashi ba. Min qabl, gabaninmu. In haza, wannan magana da ake faɗa cewa wai za a tayar da mu, ba kuma mana illa asatirul awwalin, face tatsuniyoyi na mutanen farko. Kawai tales ne, ba wani abu a ciki. Kuna ba mu tatsuniyoyi ne, kuna zuwa kuna shirya muna gatana. Ya za a ce mutum ya mutu ya zama ƙashi, ya zama ƙasa, wai kuma a ce a rayar da shi? Su abun da suke ta mamaki kenan. Sai suka ce ai iyayensu ma an musu alƙawari, ba su ga an tada su ba. Sai ya ce mai
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Ina ga za mu yi haƙuri saboda lokaci na Juma'a, gashi 12 saura minti 8, kuma yau Juma'a. Insha Allah gobe za mu tashi wannan aya da Allah yake tambaya wa yake da ƙasa da abin da ke cikinta. Aya ta 84 za mu tashi a kanta insha Allah gobe, kuma gobe za mu rufe tafsir in Allah ya yarda. So muna fatan Allah ta'ala ya muna jagora, abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladarsa, ya ba mu ikon aiki da shi. Kuskuren mu Allah ta'ala ya gafarta mana.